Jama'an musulmin faɗin duniya baki ɗaya, ina muku barka da wayewar safiyar nan ta Juma'a mai tarin albarka. Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwar mu, ya albarkaci zuriyar mu, ya albarkaci dukkan wani abu da yake a gurin mu. Zan yi magana ne akan mutanen da suke kirana tsakanin jiya da yau, suna tunar da ni akan na kula da rayuwata. Na sani cewa dukkan mutumin da zai kira ka ya maka magana akan abin da ya shafi iyalinka ne, ko kuma dukiyarka ce, ko kuma lafiyarka ko rayuwarka, to gaskiya haƙiƙanin masoyinka ne wannan mutumin. Tsakanin shekaran jiya da jiya da yau, wallahi mutane da yawa sun kira ni, ni abin har ya bani tsoro, saboda wasu na san su, wasu ban san su ba. "Hamdiya, bidiyon da kike yi, maganganun nan sun yi tsauri, ki rage, 'yan siyasan nan ba su da imani, yanzu kina target ɗinsu, za su nemi rayuwarki da sauransu." Ba ni ba ma, abin har ya firgita mahaifiyata, saboda kun san cewa dukkan uwar da za ta ga an kira 'yarta ana mata nuni akan barazana da rayuwarta, idan hankalinta zai dubu, to zai yi mummunan tashi. Kun san soyayyar ɗa da uwa sai Allah. Kuma kun ga idan hankalinta ya tashi za ta hana ni, kuma idan ta hana ni dole zan hannu, ko kuwa? So dan Allah dan Annabi, abin da nake so a gurin ku shine, tunda har kun yarda cewa abin da nake, kun yarda a cewa cikin ku daidai nake, tunda babu wanda ya ce na daina, sa ake yi ki gyara kalaman ki, waye waye da sauransu. To ku da nake yi domin na zabarar, kuma a ce ku ne kuke kira na kuna sarar min da gwiwa, ga barazanar su ɗin, kuma ku ga naku kalamai, abin zai zama an faɗuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance, ku babu ku, ni ma da ke maganar babu ne. So dan Allah dan Annabi, idan har mutum zai kira ni, idan har ba ƙwarara min gwiwa zai yi ba, ko zai ƙara min experience akan abin da nake yi, dan Allah dan Annabi ka daina kira na kana min irin wayannan maganganun, za su kashe ki, waye. Ita fa mutuwan nan da kuke guje min, ku sani cewa mutuwa manzo ce, kuma manzo ce na Allah, ba zaman kowa take ba, zaman Allah take yi. Babu wanda ya isa ya tura maka manzon mutuwa sai Allah da ya yi ka, saboda ko shi kanshi rayuwarsa a rariya ce, duka rayuwa aro aka ba mu, kuma mutuwa tana kan kowa. Mai ƙudurin ya kashe ni ma bai sani ba, wataƙil shi zai riga ni. So kuma za ka iya tura ta zo gurina, kafin waɗanda ka tura su kashe ni, kai kuma Allah ya aiko an ɗauki ranka, ni da kai mu tafi rana ɗaya. To idan mun tafi rana ɗaya kuma, kaga wata sabuwar shari'a ta tashi gaban Allah. So na sani zan iya mutuwa ko da su ko ba da su ba, kuma komai zai iya faruwa, saboda ga babanmu kuma sarkinmu, ɗaya daga mutumin kirkin cikinmu, wato sabon sarkin Sabon Birnin Gobir, shi ma da irin waɗannan gaskiya ya riƙe har aka kashe shi, ko ba gaskiya ba? So duk abubuwan da kuke nufar min da su, na san su. Kuma kamar yadda kuka ce, ni addu'a ku da ta mahaifana ita ce kariya a gare ni, da ita nake takama, da ita nake tunƙaho, da ita nake bugun gaba. So saboda haka, dan Allah, duk wanda ya yarda a ransa cewa addu'o daidai nake yi, dan Allah ina barin addu'a ku, iyaye na mata, iyaye na maza, da ƴan uwana musulmi baki ɗaya, matasa, mata da maza, dan Allah ina barin addu'a. So kuma duk wanda ya je yana da shawara, ƙofa a buɗe take, zai iya kira na ya bani, ko kuma shi yayi abin da nake yi din. Tunda ita mutuwan nan dole sai an yi ta, babu wanda baya mutuwa. Kuma tsoron mutuwa, eh din kana tsoron mutuwa, so amma kuma hakan wannan abubuwan da muke ji shi yake sa a koda yaushe ake mana cin kashi. Saboda haka, dan Allah dan Annabi, a daina wannan kiraye kirayen nawa, gaskiya bana so, saboda ni wallahi ana ɗaga min hankali, kuma ana ɗaga ma mamata, ba ma dan ta ni ba, dan momi, saboda wallahi momi hankalinta ya tashi tsakanin shekaran jiya da jiyan nan da yau. Kuma ni bana son ta kai matakin da za ta ce, "Hamdiya, bari." Idan ta ce bari, ko da daɗi ko babu daɗi, dole in bari, saboda uwa uwa ce, kowa ya san uwa. Saboda haka na gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah duk wanda wannan maganar ba ta yi wa daɗi ba, ya yi haƙuri ya yafe mun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Isa, shugaban rundunar adalci na ƙasa ne.
Wannan maganan da mutumin ne yi, to ni ban san ko gaskiya ne ko ƙarya ne ba. Number one, yarinyar nan bayan ta yi magana, an ji an kama ta, aka ce wai an kai ta a police station. Daga police station wai aka kai ta koti, alkali ya bata bail, aka cire ta. Wato da ta ƙara zuwa court kenan ko akan wani laifi? Ta yi bidiyo, bata da right kenan. Wannan alkalai da ake kai karan mu wajen su ɗin nan, su din suna cin mutuncin mu sosai, suna cin mutuncin mu sosai wallahi, domin suna gani kamar mutum bai da right da zai yi magana.
Ku sani ba, in mutum yana haushi, there is right to provocation. Provocation is allowed koma cikin law ne. Amma kuna gani kaman mutum yana jin haushi ya zauna cikin haushin ya mutu. Ba na son yi magana da yawa. Idan kun gan cewa maganganun da mutumin nan ya yi ya muku, ku gaya mana. Amma ni ga abubuwan da ni na duba ciki, sun ce wai bayan an saka yarinyan ta koma gida, ta ɗauko waya da ta kai caji, sai wayansu suka tare ta da keke NAPEP, suka diddike ta, aka jijji mata, aka bar ta hanya. Waye ya ɗauke ta ya kai ta asibiti? Waye? Bayan an samu wanda ya kai ta asibiti, an ce ta ɗan samu lafiya har ta koma gida. Ko kagan bayanan ya yi ta zuwa baya gaba baya gaba, bana at a point ba na yi confused. Aka ce wai an kai ta gida ko kuma abun bai samu sauƙi ba, aka kai ta wani waje. A wajen da aka kai ta, me zai sa babu wanda zai yi bidiyo ɗinta domin mu yadda da abin da yake take ciki, abin da yake gare ta, mu sani ga abin da yake da gare ta yanzu, tana warkewa, ta samu sauƙi ba? Eh, gani nan fa, ina godiya da abubuwan da inda kuke nema mun yanci na, mene mene mene, ina godiya, ina nan lafiya kalau, kuma Allah yana tare da ni. Kowa dai samu kwanciyar hankali. Amma yanzu kun ce daga police station, ba ta police station, asibitin ma daga bakin ka yanzu kamar ba ta asibiti yanzu. Ina ne yarinyan take? Ina ne take? Kun ki gaya mana, kawai dai kun ce wai kun san inda take. Ku mana bidiyo, ku kawo mana bidiyo domin mu gani. Bayan ta fito, sai a hau asalin case din, tun da dai an riga da an kai ta wajen, an kai ta koti, no problem, kowa zai taru. Amma fa ba fitar da yarinyar nan ba, wallahi wallahi sai dai kuna neman zanga-zanga, sai dai kuna neman zanga-zanga, domin sai an fitar da yarinyar nan mu san inda take. In kidnapping aka yi, to police da suka riga kama ta, su za a yi tambaya first. Gwamna zai ce wai bai san komin da yake faruwa ba, bai san, bai da hannu akan tafiyan. Ta yaya ne yarinya kawai ta yi bidiyo akan gwamnati, akan abubuwan da yake faruwa da ba su jin daɗi, to an kama ta, ana sake ta kawai ranan aka zo aka kama ta? Wani irin bayani kuke ma mutane? Kamar yara ne kuke magana da su? Kuna magana da yara ne wai? Ku daina irin wannan abubuwan fa. Kowa yanzu idon kowa yana case na wannan yarinyan, idon kowa yana case. Ga mutane suna cikin yunwa yanzu, su ma manta da yunwan. Wannan case na yarinya na kowa ya sa idon sa kai. To wannan gwamnan Sokoto, in ka san abin da ya dace kai ka je ka yi. Ba a roƙon ka ma ka je ka yi fa, ana gaya ma ne abin da kai za ka yi kenan. In kana da kuɗi, kuɗin naka ne, ba namu ba ne, wannan ya rage naka. Amma dai ka bar mutane su huta, ka bar talaka su huta. Kar ka dinga cin zalin mutane kamar ba su ba 'yan kasa ba ne. Dan Allah, dan Allah, kowa ya sharing wannan. Idan baka iya sharing ba, ka riƙe screen din, ka daina screen din, sai ka riƙe shi, zaka ga press ka kai ta sharing, domin kowa ya kamata ya kalli wannan bidiyo din. Enough is enough gaskiya. Yan arewa, ku zo ku taru, kowa ya saurari wannan maganan da wannan mutumin ya yi. Mun yadda da shi ko a'a ba mu yadda da shi ba, domin gaskiya ba na ma son yi magana. Kowa ya saurari wannan abu, ya ji maganan da yake faɗa.
Sunana Bashir Altine Guyawa Isa, shugaban rundunar adalci ta ƙasa reshen jihar Sokoto. Na ga ya dace ne wannan bayani akan wannan yarinya Hamdiya Sidi, wadda yake a garin Acina ce a wannan local government a gabacin Sokoto. Domin kiraye-kirayen da nake sha game da abubuwan da ke faruwa game da ita. Domin kamar yadda aka sani, wasu sun san cewa na shigo cikin al'amarin, wasu kuma ba su sani ba. To babu shakka wannan yarinya ta yi kalamu akan yanayi da halin da al'ummar gabacin Sokoto suke ciki, da taɓarɓarewar tsaro da cin zarafin al'umma da ake ma al'umma kullum. Na jawo hankalin gwamnati da kuma gwamnan jihar Sokoto na shi abin da ya dace. To babu shakka wannan yarinya tun daga waɗannan kalamu nata waɗanda sun ka nuna mu muna tare da waɗannan kalamu nata, kuma duk wani wanda zai shigo domin shi tausaya ma al'ummar gabashin Sokoto game da irin hitina da tashin hankalin da muke ciki na 'yan bindiga, na kalamu na wani alheri, na wani jinƙai, to babu shakka muna tare da shi, kuma shi ya samu ka shigo game da Shida aka je aka kai ta caji office, aka kawo ta ga hukumar 'yan sanda ta jiha. Wani shekari bayan kawo ta ta kwana, aka kai ta gaban alkali, kuma alkali ya yi bincike, ya karanta mata laifinta, kuma ya ba da ita beli. Babu shakka alkali ya tausaya, kuma muna sa rai idan aka ci gaba da shari'ar kuma alkali zai ci gaba da tausayawa, saboda duk kwata-kwata ita wannan yarinya shekarun ta 17 zuwa 18, bata daɗe da ƙara makaranta ta sakandare ba. Bayan an yi haka ɗin ne, tana garin Acida ɗin, bayan an ba da ita beli, tana gidan kakarta, ta hito da dare domin ta karɓi waya caji, kuma wasu suka same ta, suka kama ta, suka ɗauke ta, suka sa cikin keke napep, suka bubbuge ta ga ƙawahuwa da hannuwanta da jikinta, suka kawo ta bakin road block nan tashar Illela suka yadda ita. Ana nan aka samu irin yadda aka same ta, aka kai ta asibiti. Bayan an kai ta asibiti, an yi mata magani, aka kawo ta gida. Muka samu labari, muka garzaya gidan nasu, muka isko ta kwance, ƙafarta da hannunta ba ta iya ɗaga su, kuma tana kwance tana halin jinya, ba ta ma iya magana. Muka bi ɗauko daga ainihin magaisarta, muka ɗauko ta, muka kawo ta asibitin kuɗi jiya. Gaba ɗaya jiya ana tare da ita da likitocinmu da mutanenmu duka, aka yi mata magani, aka yi mata allurai, aka yi mata gwaje-gwaje, kuma aka yi mata hotunan inda aka tsammanin cewa ta samu kariya ko targaɗe na hannunta da ƙafarta. Allah da iko kuma ya ba ta lafiya. Muka ga cewa bai dace mu aje ta na asibitin ba, ya kamata a ce mun kai ta wani wuri inda aka kulawa, wanda yake cewa ga yadda ake neman rayuwarta, bai kamata a ce an batta ana samun ta wani wuri ko an al'umma ta san ga inda take ba. Muka kai ta inda magaisarta, aka je aka kai ta wani wuri inda yake cewa yanzu tana da cikin ƙoshin lafiya kuma tana shan magani. Wannan shi ne gaskiya al'amari game da wannan yarinya. Za mu zura ma ainihin hukuma ido ta mashara'anta, domin ita shari'a idan al'amari na gabanta babu abin da za a ci ba. Amma dai mun yi yunƙurin shigowar ainihin ƙungiyoyi na duniya irin Amnesty International da sauransu, kuma sun mana alkawarin za su shigo, mun ma tattauna da su kuma mun ba su bayani akan halin da take ciki, ga abin da ya same ta. Wannan shi ne gaskiya al'amari game da wannan yarinya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sunana Bashiru Altine Guyawa Isa, shugaban rundunar adalci na ƙasa ne.
Wannan maganan da mutumin ne ya yi, to ni ban san ko gaskiya ne ko ƙarya ne ba. Number one, yarinyar nan bayan ta yi magana an ji an kama ta. Aka ce wai an kai ta a police station, daga police station wai aka kai ta koti, alkali ya ba ta bail, aka cire ta. Wato da ta ƙara zuwa court kenan ko akan wani laifi? Ta yi bidiyo, ba ta da right kenan. Wannan alkalin da ake kai ƙaran mu wajen su ɗin nan, su din suna cin mutuncin mu sosai, suna cin mutuncin mu sosai wallahi, domin suna gani kamar mutum bai da right da zai yi magana. Ku sani ba, in mutum yana haushi, there is right to provocation. Provocation is allowed koma cikin law ne. Amma kuna gani kamar in mutum yana jin haushi ya zauna cikin haushin ya mutu. Ba na son yi magana da yawa. Idan kun gan cewa maganganun da mutumin nan ya yi ya muku, ku gaya mana. Amma ni ga abubuwan da ni na duba ciki, sun ce wai bayan an saka yarinyan ta koma gida, ta ɗauko waya da ta kai caji, sai wayansu suka tare ta da keke napep, suka diddike ta, aka jijji mata, aka bar ta hanya. Waye ya ɗauke ta ya kai ta asibiti? Waye? Bayan an samu wanda ya kai ta asibiti, an ce ta ɗan samu lafiya har ta koma gida. Ko kagan bayanan ya yi ta zuwa baya gaba baya gaba, bana at a point ba na yi confused. Aka ce wai an kai ta gida ko kuma abun bai samu sauƙi ba, aka kai ta wani waje. A wajen da aka kai ta, me zai sa babu wanda zai yi bidiyo ɗinta domin mu yadda da abin da yake take ciki, abin da yake gare ta, mu sani ga abin da yake da gare ta yanzu, tana warkewa, ta samu sauƙi ba? Gani nan fa, ina godiya da abubuwan da inda kuke nema mun yanci na, mene mene mene, ina godiya, ina nan lafiya kalau, kuma Allah yana tare da ni. Kowa zai samu kwanciyar hankali. Amma yanzu kun ce daga police station, ba ta police station, asibitin ma daga bakinka yanzu kamar ba ta asibiti yanzu. Ina ne yarinyan take? Ina ne take? Kun ƙi gaya mana.
Kawai dai kun ce wai kun san inda take. Ku mana bidiyo, ku kawo mana bidiyo domin mu gani. Bayan ta fito, sai a hau asalin case din, tun da dai an riga da an kai ta wajen, an kai ta koti, no problem, kowa zai taru. Amma fa ba fitar da yarinyar nan ba, wallahi wallahi sai dai kuna neman zanga-zanga, sai dai kuna neman zanga-zanga, domin sai an fitar da yarinyar nan mu san inda take. In kidnapping aka yi, to police da suka riga kama ta, su za a yi tambaya first. Governor zai ce wai bai san komin da yake faruwa ba, bai san, bai da hannu akan tafiyan. Ta yaya ne yarinya kawai ta yi bidiyo akan gwamnati, akan abubuwan da yake faruwa da ba su jin daɗi, to an kama ta, ana sake ta kawai ranan aka zo aka kama ta? Wani irin bayani kuke ma mutane? Kamar yara ne kuke magana da su? Kuna magana da yara ne wai? Ku daina irin wannan abubuwan fa. Kowa yanzu idon kowa yana case na wannan yarinyan, idon kowa yana case. Ga mutane suna cikin yunwa yanzu, su ma manta da yunwan. Wannan case na yarinya na kowa ya sa idonsa a kai. To wannan gwamnan Sokoto, in ka san abin da ya dace kai ka je ka yi. Ba a roƙon ka ma ka je ka yi fa, ana gaya ma ne abin da kai za ka yi kenan. In kana da kuɗi, kuɗin naka ne, ba namu ba ne. Wannan ya rage naka, amma dai ka bar mutane su huta, ka bar talaka su huta, kar ka dinga.